Yawan sani. Hariri. Ladidi.
Na'am.
Ki dubi matsayin ni mahaifinki. Idan kin dubi matsayin ni mahaifinki, to ina haɗa ki da Allah. Ina haɗa ki da girman Allah. Dan zatin Allah. Ladidi, kina da masaniya akan abin da isa Sakina ta bar garin.
Wallahi baba, ba ni da masaniya akan ɓatanta. Wallahi.
Tunda kin rantsi, na yarda. To amma ina son zan baki wasu shawarwari. Saboda abin da kin ga aurenki ya gabato. A Ladidi, ki zama mace ta gari mai koyi da irin koyewar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan mijinki. Ki yi ɗabi'u na gari, ki yi kyawawan hali, ko kusa, ko kusa, kar ki yadda ki koyi da irin halayen mahaifiyarki, irin wanda take aikata min da wanda take aikata. Irin wannan abin da mahaifiyarki take aikata ba wani aiki ne da zai kai ta gaci ba. Dan Allah da idan mahaifiyarki ta shayar da ni guba ta ciwo a cikin zuciyata a zamana da ita, ke kuma dan Allah a gidan mijinki ki shayar da ni magani ko na ji daɗi a cikin rayuwata.
Insha Allah baba, kuma na ɗauki shawararka. Kuma zan yi amfani da shi.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Amin. Wata albishirin. Na kusan tafiya an barku.
Kamar ya?
Ha? Aure mana, shi zan miki na kusan tafiya an barku.
Amma gaskiya ne miki murna, duk da yake ni ma ina kan hanya.
Hawa.
Allah kuwa.
Amma na miki murna.
Ƙawata ko in tambaye ki. Na Sakina.
Ke dai bari. Ni kaina wallahi ban san abin da ke faruwa akan Sakina ba. Kuma na tambaye ina ta nuna ba ta da masaniya akan haka.
To, gaskiya dai lamarin akwai ban mamaki, amma Allah ya bayyana ta duk inda take.
Wa, kin ga ai gara mutum ya samu ya fita ko?
Ina zuwa.
A'a, fita mana zan yi mana, zai ta zama a gida ne.
Ta kuma ba kai wanka ba?
Kai Allah rabu da wankan nan, mutum ya ta wanka sai ka ce kwaɗo.
Amma dai ka san dai tsafta yana cikin imani ne ko?
To ya za na san haka, ni ba ɗan malamai ba. Wato na lura ne ma kike ki mai da ni ba ni da imani ko?
Wallahi ba haka nake nufi ba. Amma idan abin da na faɗa ɓata maka da Allah ba ka haƙuri. Ba lafiya.
Dawo ina mafarkin ta.
Ƙarya ne, Allah, ƙarya ne. Na kan da shi kamar da a ce wannan iska ba rena hankali ba. Eh? Ba ma rena hankali ba. Ni za a kalla a ce wa ɗan iska? Ni? Ai wannan ma hankali ne wannan. Eh? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni a shida mun ɗan shaye-shaye na aura ban sani ba?
Eh?
Eh. Dama a shi ɗan shaye-shaye na aura ban sani ba?
Da Allah bari tambaye ki. Yanzu ni za ki iya kallo na misali ki ce ni ɗan iska ne?
Menene kai dama? In ba ɗan iska ba menene kai? Kai ɗan iska ne, na ce kai ɗan iska ne.
Kai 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 kai, ni ne ɗan iska?
Kai ne.
Ni ne ɗan iska?
Kai ne. Na yi baƙin cikin aurenka da ni a rayuwa.
Kai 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 kai. Ni ne ɗan iska.
Me kai saka yi?
Ni ne ɗan iska. Ni ne ɗan iska ko?
Ajiye abincin baka taɓa tuwon ba.
Ba na ci.
Kwana biyu duk girki na in na kawo baka ci.
Ba na ci.
Abincin na ne kuma yanzu ya Menene? Me ya faru? Me ya kike ta koke-koke haka?
Ina shi wanda na aura dan Allah ɗan shaye-shaye ban sani ba.
Shaye-shaye? Amma kwa da mamaki. Shaye-shaye yake yi? Abin to yanzu ba kama.
Kawai ina dawowa sai na ga yana ga alamar shaye-shaye shaye ne. Nace ashe da man kai ɗan shaye-shaye ne, kawai sai ya kama ni da duka.
Malam kana ji ka yi shiru.
Me kike so in ci? Ca nake san da yaron nan izo za a yi abin nan. Na ce miki a je a yi binkicen yaron nan kamar inda shari'a ta tanada, halali ne in an ji an bincike shi, kika ce ke baki yarda ba. To sai da abu ya ɓaci yanzu zaki ce ki sani a cikin ni ne kike so in ce miki.
Yanzu malam a bincike har da mai mutum yake ci me yake sha?
Ba maganar a binciki abin da mutum yake ci yake sha bane. Ni dai na san ƴata ne mata tarbiyya gwargwadon iyawa.
To.
Amma yaye yayan banza da za a yayo a zo a haɗa ɗa da shi shine nace ban yarda ba. Sai mun bi hanya irin wacce ta kamata a binciki mutum kuma da halal ne kika ce baki yarda ba.
Ai ba. Ai ka san ba a gadon iskanci a gida. Kuma ba a gadon shaye-shaye. Kaga shine rashin sanin mu ba mu sani ba. Ka tashi ka fita malam. Au tafiya za ka yi ba wani hukuncin da za ka ɗauka? Kar ki ƙara yadda da namiji ya kai miki hannu ya dake ki. Kar ki ƙara yadda. In sa in sace ta baki ku yi na baki dama, amma duka ban yadda da shi ba. In kika sakan mai har sai kun tara jikoki yana ta mola da ke a ƙofar gida. In kika ga wuji-wuji ya shigo da yanayinsa, kin ga yana malangarin kai hijabin ki soro. Kina ganin yayo kanki i mai ta yan bal suroyin ki yi soro, ki ɗauki hijabi ki yo gida. Ki yi haƙuri ki tashi ki tafi.
Ni ba zan koma ba.
Haƙuri zaki, haƙuri zaki. Ki bari mu yi haƙuri mu yi karo na biyu. Tunda shi babanki ya riga ya zama sajida. Ki share hawaye ba sai kin tafi hanya ana jin ki ba.
Ke, ba ki ganni ba ne ko ce maki aka dutse ne a wajen?
In na ganka me zan maka? Eh? Macuci azzalimi ma irin ka. Me zan maka in na ganka?
Ni ne?
Kai ne azzalimi, na ce kai ne azzalimi macuci. Na yi da na sanin aurenka a rayuwa ta duniya wallahi.
Ni ne azzalumi?
Eh.
It's okay, it's okay, it's okay. Ni ne macuci ko? Ke azzalumi na miki rashin mutunci. Ke, ki ma fito an sake ki tafi gidan ku. Ba ki ji ne? Fito an sake ki. Tafi gidan ku an sake ki ba a san ki.
Allah ya isa mugu azzalimi ne.
Menene kuma? Ya za ki mayar man da gida kamar gidan makoki?
Da ba duka na zage ba kuma zai sake ni.
Duka? Autar rashin mutunci? Saboda ya ga ban ɗauki mayafi na na raka ki ba malam bai je ya ce komai ba? Ko ya zata baki da gata?
Kuma ta saki.
Saki? Yaushe aka ci talatar bare ma Laraba ta zo? Zai mayar man ke ƙaramar bazawara? Me yake sha da yake tsaya tukunna? Tambaya ki nake me yake sha? Madarar su kudayin yake ratsawa ko me? To ni ruwan randa zan sha in fi shi iskanci. Kuma yau zan je in nuna mai kalan nawa. Ba na shan komai sai farin ruwa, in na zartsi na samu in sha, in na famfan ne in tara in watsa. Saboda mun tura ki mun nuna kenan baki da gata, ai na gaya wa malam. Tun da ya ce ba ruwansa na san akwai matsala, tashi mu tafi.
Wallahi ina jiki na ciwo yake yi.
Tashi mu tafi. Tashi mu je ki ga kalan nani kuma da zan nuna mai. Tashi mu je. Ba shaye-shaye yake ba, to ni ruwan randa zan sha in fi shi tijara. Duk ya gama watsa ƙwayoyinsa, farin ruwa kar zan sha in fi shi nuna tijara.
Mara mutunci. Su kudayen ya sha ko me? Mu je. Har yaushe aka yi auren da za ka sa mun a ɗaya a gaba kana duka? Eh? Har yaushe aka yi auren? Yana gidan, shiga ɗakin ki gani. Ashe tsohon ɗan kwankwan ne kai? Ɗan kodin Benylin. Ka zo ka samu ƙwayoyi kawai in ka sha suka gaya maka ƙarya sai ka rufe min ya da duka? Ke kuma kika tsaya ki yana ta dukan ki sai ka ce an kawo mai samfur. Ko da cizo ba na kwaci kaina a gurin wannan ba. Ba kya daddagewa ki zuba mai haƙoran ki 30 ki gartsa mai cizo da Allah subhanahu wata'ala ya hore miki ya dasa miki makamai a bakin ki. Ka fito. Me kake sha kake wani ɓoyewa? Mara mutunci.
Kina lafiya?
Amai ma yayi ko a ɗakin.
Wannan ya taki, wannan yarinya ba ta da mutunci. Ba ta da mutunci wannan yarinya.
Akwai wani mara mutunci kamar ka? Kana da sunan da ya wuce wannan? Tsohon ɗan kwankwan tukwan? Shago?
Za ta tambaye ki. Ni kamata yanzu ni ɗina. Ina ne zan shiga a kalle na ce ni ɗan iska ne? Allah na ma hankali.
Ka kotun tsirar da shi a tsakar gidanka galan galan. Tunda me amfanin namiji mai duka? Ba shi da wani amfani, Allah ya wadaransa.
Ni ne mara mutunci? Ni ne mara mutunci?
Ina ka gan shi kana da shi? Kuma kana da sunan da ya wuce mara mutunci? In kana da shi ka gaya min in sai rago sati mai zuwa a canja maka suna.
Soke, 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 soke. Soke, soke. To ba za a kawo kuɗin mota sai ku koma ko? Ina zuwa, ina zuwa.
Lallai malam ya ce na yi abu a duhu a cikin rashin sani, na yi kuskure.
Za a kawo min kuɗin mota, ina zuwa.
Dan ba zan kira wannan.
Why does
Ni ce, ni ce, ni ce, ina, jama'a, wai!
Yanzu 'yan biyu ne gari yawa. Ki duba ba ki ga babu irin abin da baki aikata a cikin gidan nan. Babu irin rashin mutuncin da baki yi mun. Babu irin gallazawa da matsawa da takurawa irin wanda baki wa Sakina ba a cikin gidan nan. Ba tare kuma da Sakina ta zubar miki ko ta taka miki. Kallon banza yarinyar nan ba za ta yi miki. Amma ba za ta motsa ba sai kin jefe ta da wani sharri. To kina ganin yanzu abin da ke aika ga inda ya fara damu miki. Wallahi ina gaya miki. Matsawar inda kika ɗaukan kika sa kika ɗauka ba kika ɗora kika ce haka zaki. To billahi lazi la ilaha illa huwa wannan abin da kika fara gani so mun taɓa ne hatsin gara a huta.
Allah a daina tone-tone kawai. Ina roƙon ran da Allah zai haɗa ni da Sakina in roƙe ta gafara. Ni na san na yi abubuwa da yawa, kuma ni na san na yi karance-karance na sharri, amma na yi karatun a lokacin ba fassara. Yanzu ga fassarar nan ina gani daki-daki. Na ga aya.
To idan ni yanzu na ce na yafe miki, gaya mun ta yaya, ta ƙaƙa, a wani ziri za a bi Sakina ita kuma ta yafe miki?
Malam, na sani, ni yanzu ina roƙon Allah, Allah ya haɗa ni da ita in neme ta gafara. Kaga ko karayan nan da Sakina ta yi, ni ce sanadiyar karyata.
Daman ke kika karya ta?
Ba ni na karya ta ba, ni ce dai sanadi malam.
Idan kina da buƙatar in yafe miki irin duk abin da kika yi, akwai sharaɗi. Sharaɗin shi sai kin gaya mu da wani yanayi, da wace irin siga yarinyar nan ta tsallake ta bar gidan nan. Ita ba hauka ba, ni ba korata ne, da wace siga ta bari.
A daina tone-tone dai kawai, a dai baka a cikin gashinta. Tunda dai ni na roƙi tuba da afuwa, Allah ya malla salama. A dai bar dai tone-tone dai malam.
A'a, tunda wannan ta fito na ji wannan lalle akwai wani abu da ban sani ba.
Kaddara ce da sharrin shedan malam. Ta sa na ɗibi kuɗi na je na kai wani boka ya mata asiri. Ta bar gidan nan.
Fadin na yayi haka ne malam, ka ɗora yarinyar nan a ranka, ka ɗora ta a ranka. Duk iya ƙoƙarin da nake a kanta kana nuna ban iya ba. Kai ma ka ba da gudunmawarka ta wannan ɓangaren. Kuma da kaina da Allah ya jarrabe ni da imani ya ratsa ƙirji na malam. Na ɗibi kuɗi da kaina aka sai kaji, aka zub da jini aka karya. Ta sa an karya. Yanzu abin da ya rage in ganta in roƙe ta gafara. Ta yafe min. Allah gafurin rahim ne, maji roƙon bawa ne.
Alƙur'ani kaf ɗinsa, hadisin annabi kaf ɗinsa, babu inda Allah yake ko manzon Allah yake ga abin da za a haɗa da wannan da wannan idan an yi za a cutar da wani, babu shi. Lallaɓin biri ake, sai a ce laƙani, sai a ce asiri, bayan ga baki ɗaya sunansa tsafi. To halakai.
Ina roƙon Allah, Allah ya haɗa ni da ita dai. Mi ido bi da ita in roƙe ta gafara. Na san na yi kuskure da dama. Na yi karatuttuka iri-iri na sharri. Gashi Allah ya jarrabe ni kuma da fassara iri-iri. Allah ka yafe min haƙƙi kuma wanda na san na ɗauka tsakanina da kai da Sakina. Ina roƙon afuwa malam.
Allah ya yafe mana gaba. Allah ya yafe mana.
Ɗaukar jumare kada ya zube, yanzu dan idan ya zube.
A'a, Subera. Har yanzu ana nan ba aure ba?
Ni kike gaya haka? Wallahi bari na zo har gidan ku, wallahi an mun biki da ke.
Menene me? Kafata za ki je ki ji min ciwo.
Wallahi mahaukaci ne biyo ni wallahi.
Da kare ta ki ɗauko min mahaukaci? Kika tsokana shi ina fama da ƙafa ga kare mahaukaci?
Wallahi ba ni na tsokane.
Hai, haihu, ɗan su burburere?
Kaga ta yi nan. Ba ni da lafiya, ciwo nake, ta fita ta yi nan tana bayan dala.
Ɗan su burburere?
Ta fita ta yi
Doki! Doki!
Amarya ta! Amarya ta! Amarya ta!
Ba ka cewa.
Amarya ta! Amarya ta! Wayo Allah na la ilaha. Wayo karaya ta dawo baya, kaga wannan ɗan neman magana ce ta je ta tsokano min mahaukaci.
Wai
Ya ƙara ɓaɓɓalla na gwiwa ta ƙara take waye.
Wallahi wallahi ina duk ke kika ja mana wannan abu wallahi.
Waye!
Ke gaske wannan abu masifa bai ƙyale ki ba, ni ma bai ƙyale ni ba, haba dan Allah dan Allah. Duk ke kika ja mana wannan masifa wallahi. La.
Me kike gaya wannan maganar? Me kike gaya wannan maganar? Malam, kana jin abin da take gaya min malam.
Ba na son irin wa'annan maganganun. Magana ba ta kare ba kenan. Ashe kina ruwa kenan hanyar da baki canja ba. Ya za ki dinga gaya yake irin wannan maganganun? Ke Ladidi, abin da nake so da ke duk lokacin zaki magana da mahaifiyarki, ki san me zaki faɗa. Uwa uwa ce, kin gane ko? Baran je in ga mai gyaran karen je in ga. Ina zuwa, bari je wajen mai gyara.
Wayo, ƙafa ta na shiga uku. Jaraba da kika tsokano min kenan ina fama da kaina ko? Kamar ki a ce kamar ki kina zawarci ki fita ki tsokano min mahaukaci.
To ni na tsokane shi ba biyo ni yayi ba.
Kamar ki maganin farin jinin da na baki ai ban haɗa miki da na mahaukata ba.
Assalamu alaikum. Ya gida. Abin da ya sa na sa aka nemo mu kai. Farko dai ka gani baka san ni ba.
Ba shakka. In waye ka?
Abin da ke faruwa, ni dai malami ne mai taimakon al'umma ta hanyoyi da dama. A yanzu haka ‘yarka Sakina tana hannuna.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Malam, ya ake ka sani ta?
Wato abin da isa ne na same ta ta yanayi na rashin lafiya, wanda kuma rashin lafiyar nan ta kasance ta asiri. A cikin ikon Allah mun karya wannan asiri. Bayan samun sauƙinta ne Ta yi mun bayanin yadda rayuwarta ta kasance. A gun murƙiyarta ta samu matsala, shi da ya zama cewa na riƙe ta a hannuna ce ba za ta tafi ko ina ba har sai ka zo, domin a san irin yadda za a yi a warware wannan matsala.
Malam, na ji daɗi abin da kai mun, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya saka maka da gidan aljanna. Amma abin da yake faruwa, ita matar da ta mata wannan yanzu a hannun ta tsinci kanta, ba ta da wani buri a rayuwarta illa ta ga Sakina ta ji daɗi a cikin zuciya ta kuma nemi gafarta.
Wannan tsakaninsu ne, amma kuma ta cutar da ita ƙwarai-ƙwarai da gaske.
Tana dama duk wanda ya cutar da wani sai ya ga sakayya. Tana nan yanzu haka kafarta ta riƙe sai dai a yanke, ga kuma sakayya da ta gani akan yadda ta cikin.
Ai dama Allah ba a zalimin bawansa ba ne.
Malam, ni yanzu abin da nake gani, yarinyar nan a barta a wajen har sai lokacin aurenta ya yi. Tun da dama muna da mai neman ta. In yaso idan sha'anin biki yakan kama, to a ɗauke ta a mai da ita can wajena saboda gudun abin da kaje ka so.
Wannan babu damuwa, Allah ya sa alheri, kuma ita kuma Allah ya shirye ta.
Amin. Ai kam ta ga duniya. Na tabbata idan na je mata da labarin an ga Sakina za ta yi farin ciki, ba don komai ba ma, ko don ta ganta ta nemi yafiya abin da ta yi mata a wajen.
Bari in kirawo ta domin ku gaisa. Bismillah. Amma.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.